Bayan shekaru 14 kawo yanzu a kakar wasa ta bana, babu wata ƙungiya da za ta lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai wadda ta fito daga ƙasar Ingila ko kuma ƙasar Sipaniya da kuma ƙasar Jamus. Ƙungiyar ƙasar Faransa za ta iya lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a karon farko tun shekaru 31 da suka gabata, lokacin da ƙungiyar Marseille ta lashe gasar. Haka zalika, ƙungiyar ƙasar Italiya za ta iya lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a karon farko tun shekarar 2010, lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta lashe gasar. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na yunƙurin ɗauko ɗan wasan tsakiyar Kevin De Bruyne mai shekaru 33 a duniya, in ji jaridar Sky Sport. An kuma ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Belgium. A baya dai, De Bruyne ya bayyana cewa baya fatan ci gaba da zama a ƙasar Ingila domin baya son fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A nan kuma an bayyana 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da dama sun haɗu a daren ranar Talata domin kallon wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Inter Milan. An bayyana cewa 'yan wasan na Real Madrid sun so su kalli yanayin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a hankali kafin haɗuwarsu a wasan El Clasico a ƙarshen mako, in ji jaridar Marca. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasa Cole Palmer ba shi da wata ɓoyayyiyar maganar yarjejeniyar darajar kuɗin sakinsa a kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa idan Chelsea ba ta samu gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa ba, idan ƙungiyar ta Blues ta gaza samun gurbin, to ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila ka iya tafiya a kan sassauƙan farashi idan ya so ya bar ƙungiyar, in ji ɗan jarida Krangli DM. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sanya darajar ɗan wasan bayanta Ibrahima Konate a kan euro miliyan 100. An bayyana cewa farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta so a yi mata maganar biya. Rahotanni da dama sun bayyana cewa kawo yanzu dai Real Madrid na bibiyar yanayin kwantiragin ɗan wasan wanda zai ƙare a shekarar 2026, in ji ɗan jarida Felix Diaz.